To jama'a, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya? Salama Yesu Almasihu ta kasance da duka masu neman salama ko ina a faɗin duniya. Ina gaishe ku, ‘yar uwarku Hannatu. Mutane da yawa a comment section, ba da yawa ba zan ce, ƙalilan ƙalilan suna ƙalubalantar yadda nake zuwa in ce ni Bahaushiya ce, ɗiyar Kanawa da Katsinawa. Ni ba Bahaushiya ba ce, saboda ni Kirista ce. Ina cewa ni Bahausa ce, ni Kirista ce. Shawarar da zan ba wa'annan mutane shine, ka san tunda kun san inda na fito, sai ku ba abin da ya fi shine ku ba mahalicci na shawara. Allah shawara ya tsame ni daga tsatsan Kanawa da Katsina, ya maida ni tsatsan inda kuke so, kabilar da kuke so in kasance. Abin da ya fi haka kenan. Ni ma karan kaina ba zan iya canzawa ba, amma ku in kuna da iko, kun ga sai ku ba Allah shawara sai ya canza. Baban Chinedu ya ce a Council of Nicaea aka fara koyarwar Trinity, wai Allah uku, wai Kiristoci na bautawa Allah uku. To, mu dai Kiristoci a wai muke ji. Ba ka da wani Kirista ko guda ɗaya a duniyan nan da zai ce maka yana bautawa Allah uku. Amma muna jaddada cewa Allah ya bayyana kansa, Allah ɗayan nan ya bayyana kansa hanyoyi uku domin aikin ceto. Kafin ya zo ya yi aikin ceto a tsohon alkawari da yake tafiya da Yahudawa, sun san shi Allah ɗaya. Domin lokacin da zai, amma kuma yana ta yi musu, yana ta turo musu annabawa, annabawa na ta annabcin zuwan Almasihu, zuwan Masihi, zuwan Almasihu. Gaba ɗaya littafin nan, littafi mai tsarki, gaba ɗaya al'amari guda ɗaya yake yi, al'amarin Yesu Almasihu daga farkon shi har ƙarshen shi. Idan baka da Ruhun Ubangiji, kamar yadda na ji Baban Chinedu na cewa yana kiran Ruhu mai tsarki wai mala'ika Jibra'ilu. Ka ji wani shirme, ka ji wani ɓatan basira. Ya za a yi Ruhu mai tsarki ya zama mala'ika kuma? Ruhu mai tsarki da ya halicci mala'ika. In ana cewa Ruhu mai tsarki, ana nufin mahalicinka, shi ruhu ne kuma mai tsarki. Ubangiji ruhu ne, masu bautar su dole su bauta mashi cikin ruhu da gaskiya. Idan baka da na ina ƙarfafa mutane ko ina a faɗin arewacin Najeriya musamman mu, domin Baban Chinedu da Kiristocin arewa yake, inda yana so Kiristocin duniya su san abin da yake faɗa, zai riƙa yi da Turanci ko ya kira wani ya fassara mashi da Turanci. Amma Kiristocin arewa, ba ma Kiristocin kudu yake magana ba. Ina ƙarfafa kowa a sayi littafin nan, a karanta shi shafi-shafi banda tsallake. Duk abin da kake nema a littafin nan shi za ka samu. Idan ka so littafin nan ne kana so ka karanta saboda kai gardama da Kiristoci ka ƙure su, wannan ya rage naka, ruwanka ne, kana da abubuwan gardama da yawa. Amma in ka sayo shi ne kana neman gaskiya, kana biɗar gaskiya, ruhun da ke tattare da wannan littafin zai bayyana maka gaskiya game da wannan littafi, game da Almasihu. Idan Kiristoci sun gurɓata shi, zai bayyana maka. Idan ba su gurɓata shi ba, yanke ne ake musu, zai bayyana maka. Idan Yesu Allah ne, zai bayyana maka da kansa. Yesu nan dai ba matacce ba ne, yana ko'ina a lokaci guda, yana jin kowa. In Baban Chinedu da gaske yake yana neman ya tabbatar da waye Yesu, sai ya yi wa Yesu magana da kanshi. Yesu Almasihu mai rai ne, Allah ne Ubangiji da shi kaɗai ne hanyar ceto, shi ne mai hisabi. Ko ba a koya maka wani abu ba, aka ce maka wannan shi zai wa 'yan adam hisabi tun daga Adamu har ya zuwa mutanen da suka yi zamani a ruwan tsirfa na waccan duniya da aka share, har ya zuwa wannan duniya da muke ciki, har ya zuwa yau da muke ciki, har ya zuwa ƙarshen duniya, duk mutanen nan, biliyoyin mutanen nan, a ce mutum guda zai musu hisabi, ya tantance kai na wuta ne, kai na aljanna ne. Wannan mutum ya wuce ka kira shi annabi. Cikin ayyukan da Yesu ya yi, ya yi aikin annabci, ya yi aikin manzanci, ya yi aikin fasto, aikin makiyayi, kuma ba mu kiran shi fasto. Ya yi ayyuka na masu hidimar bishara, amma shi kam mahalicinka ne, mahalicina ne, shi ne. So muna dubawa muka ce tun kafin Tun kafin Council of Nicaea. Kiristancin nan dai da Yahuda ya fara, Yahuda suka zo su suka yi wa'azin nan, domin Yesu Almasihu bai je cikin al'ummai ba, zaman shi gaba ɗaya da ya zauna cikin Yahudawa ne har ya gama aikinsa na ceto. Sai ya ba Yahudawan nan na farko, masu binsa na farko, almajiransa, wanda kana iya kiransa sahabbansa, almajiransa na farko wa'anda suka koma manzanninsa, ya ba su wannan aiki su baza wannan bishara tun daga Jerusalem har ya zuwa Samaria, har ya zuwa gaba ɗaya Judiya, har ya zuwa Samaria, har ya zuwa iyakar duniya. Shi ne ake yi har yau. Mutum ya gama zamanin shi a duniya ya tafi ya ban ma 'yan baya. Shi ne har ya same mu yau. Shi ne muke yi. Yesu yana so a san sa a matsayin Allah, a matsayin mai ceto. Aka fito da ƙungiyoyi da yawa. Akwai ƙungiyoyi da suka taso kamar ƙungiyoyin Ebionites. Ebionite a Hausance kana iya kiransu Ibiyoniya ko Ibiyoniyanci. Wani imani ne na Yahudawa da ya yi tashe a ƙarni na biyu. Ibiyon ma'ana talauci da tawali'u da shan tsanani. Suka kalli kansu a matsayin su ne ainihin, saboda wannan rayuwa ta talauci sai suka kalli kansu a matsayin wa su ne ainihin almajiran ƙwarai, cewa su ne almajirai na gaskiya. Sun ƙaryata ɗabi'ar Almasihu da allantakar ta, suka kuma ƙi amincewa da haihuwarsa ta al'ajibi, wato ta wurin budurwa. Sannan muka samu wata ƙungiya kuma Gnostics, ko ka ce a Hausance Gnostiya ko Gnostiyanci. Su kuma sai suka tafi akasin Ibiyoniya ta wurin ƙaryata cikakken mutuntakar Almasihu. Suka ce gaba ɗaya masu Almasihu ma ba ma mutum ba ne gaba ɗaya. Su gaba ɗaya Allah ne ɗungun, ba wani fannin shi da ya kasance na mutum. Gnostics kenan. Aka kuma wata ƙungiya Arians. Tun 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 tuni, tun kafin Council of Nicaea, Ariyanci ko Aryaniya wani mutum ne, shi ba Yahude ne shi ma, suka riƙa koyarwa Almasihu bai wanzu ba tun fil azal, cewa shi ma halittarsa aka yi. Sannan kuma Yahaya Sura 1 aya 1 da Farawa Sura 1 aya 1 sun ƙaryata wannan. Sannan muka samu wani kuma wasu ƙungiya kuma Apollinarians, wato Apollinariya ko Apollinanci, wani bishop ne a Laodicea, sun ƙaryata cikakken ɗabi'ar mutuntakar Almasihu. Sannan aka samu wata ƙungiyar sun kuma ƙaryata daidaituwarsa da Allah Yahweh. Akwai kuma wannan ƙungiya ta Nestorians. Su kuma Nestorians shi ma bishop ne a Constantinople, wanda yau shi ne birnin Istanbul a ƙasar Turkaniya. Shi ma ya ƙaryata ɗayantakar ɗabi'un Yesu Almasihu, wato guda, wato shi cikakken mutum ne kuma cikakken Allah ne, Allah Yahweh. Yadda aka yi kenan. Wa'annan abubuwa da suka yi ta faruwa su ne suka haddasar da zaman shugabannin ikkilisiya a Council na Nicaea a komawa nassi, a kawo surori da ayoyi da suka tabbatar da allantakar Almasihu. Sai na zo gefen ku, ‘'yan uwarku Hannatu, da bidiyo na gaba. A biyo ni.